A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa shugaban Ghana Nana Akufo-Addo ya buƙaci ƙasashen yankin yammacin Afirka da ke fama da barazanar tsaro da su ƙarfafa haɗin gwiwa don kawar da barazanar. Ya yi waɗannan kalaman ne a yayin wani taro da wakilan ƙungiyar Tarayyar Turai da suka kai wa Ghana gudunmuwar motocin sulke guda 105. Bayan haka za ku ji ci gaban hirar da Muryar Amurka ta yi da Dr. Abdulrahman Adamu Fantami, inda ya bayyana cewa dogaron da Najeriya ke yi kan kayan waje ya ƙara tsananta faduwar darajar Naira. Sannan kuma za mu kawo muku rahotonmu na musamman akan sauyin yanayi, muna kuma tafa da labaran wasanni. Amma kafin nan sai a gyara zama a sha labaran duniya.
Assalamu alaikum jama'a, ga cikakkun labaran duniya, mai karantawa Baba Yakubu Makeri. Shugaban Amurka Joe Biden da uwar gidansa Jill Biden za su tashi zuwa Lewiston a jihar Maine domin ganawa da iyalan mutane 18 da aka kashe su a cikin harbin kan mai uwa da wabi a ranar 25 ga watan Oktoba. Shugaba Biden na iya ƙoƙarinsa don ganin kawo ƙarshen yawan tashin hankalin harbe-harbe wadda ke addabar al'umma. Kana ya yi kira ga majalisar dokoki da ta yi wata doka mai cike da hikima ta riƙe bindiga, in ji Stephanie Feldman, shugaban sashen yaƙi da tashin hankalin bindiga a fadar White House, yana faɗa a wata sanarwa. Yayin da za su kasance a Lewiston, shugaban da uwar gidansa za su yi wata ganawar sirri da iyalan waɗanda aka harbin da ma'aikatan ambulan da nurse-nurse da sauran masu aikin ba da agaji. Iyalan shugaban kasan za su halarci wurin tunawa da mamatan, wani wurin cin abinci da shan barasa na Schemengees, inda harbe-harben ya faru a makon da ya gabata. Gwamnar Maine Janet Mills ta gayyaci shugaba Biden, kana ta yaba masa da irin gudunmuwa da ya bayar akan wannan mummunan tashin hankali da ya faru a makon jiya. Yau Juma'a sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya isa Isra'ila yayin da sojoji suka killace birnin Gaza. Ana sa ran babban jami'in diflomasiyyar na Amurka zai matsa wa gwamnatin Isra'ila lamba ta tsagaita buɗe wuta domin isar da kayan jin kai a yankin. Blinken ya gana da Firaministan Isra'ila da wasu jami'an majalisar zartarwansa a yau Juma'a. Wannan ziyarar na zuwa ne yayin da sojojin ƙasa na Isra'ila suka yi wa birnin Gaza ƙawanya a lokacin da ake bin hanyoyin diflomasiyya a tsagaita wuta na ɗan lokaci a yaƙin da ake yi da ƙungiyar Hamas da mummunan yanayin jin kai a Gaza. Shugaban Amurka Joe Biden ya kira a ranar Laraba akan tsagaitawar jin kai a yaƙin da ake yi tsakanin Isra'ila da Hamas. Ya ce za a saurara ne don ba fursunoni daman ficewa yankin. Ya ce a ba da lokaci. Ƙungiyar Hamas dai ta yi garkuwa da sama da mutane 240 a lokacin harin da ta kai a ranar 7 ga watan Oktoba akan Isra'ila da ya hallaka mutane 1,400. Isra'ila ta ayyana yaki akan Hamas bayan harin, kana ruwan bama-bamai babu kakkautawa akan Gaza ya kashe dubban Falasɗinawa. Ma'aikatar kiwon lafiya da ke ƙarƙashin Hamas ta ce adadin waɗanda suka mutun ya haura 9,000. A yau Juma'a Isra'ila ta fara maida dubban ma'aikatan Falasɗinawa da suka makale a cikin Isra'ilan biyo bayan harin da Hamas ta kai akan Yahudawa a watan da ya gabata. Shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya faɗa a jiya Alhamis a jawabinsa na wuni cewa yana gode wa Amurka game da wasu sabbin takunkumai masu tsauri da ta ɗora a kan sama da kamfanonin Rasha 220 da suke da hannu a yaƙin. A jiya Alhamis ne Amurka ta ɗora takunkumi a kan sama da mutane 100 da kamfanoni daga ƙasashen China, Turkiya da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da suke taimakawa Rasha wurin bata kayan aiki da makamai ta kai mamaya a kan Ukraine. Shugaban na Ukraine ya ce dole ne kowane takunkumi ya yi aiki sosai saboda kada Rasha ta samu wata damar da za ta kaucewa takunkuman. Zelensky ya ce girman takunkuman shine girman duniya. Barin wuta da Rasha ke yi a Ukraine ya kashe fararen hula biyu, wata tsohuwa mai shekaru 81 a harabar gidanta da wani dattijo mai shekaru 60 a yankin Kherson da ke kudancin Ukraine, a cewar hukumomin yankin. Wannan ne ke zama mace-mace na baya da farmakin Rasha ya yi a yankin. Wata gobara da ta tashi a wata cibiyar jinyar masu shaye-shaye a arewacin ƙasar Iran ya kashe akalla mutane 27, a cewar ma'aikatar labaran ƙasar.
Mutane 12 ne dai suka jikata a wannan wutar da ta tashi yau Juma'a a lardin Gilan. Sai dai nan da nan ba iya gano musabbabin tashin gobarar ba. Hukumomi sun ce ana nan ana gudanar da bincike a kai. Hukumomin ƙasa da ƙasa sun ce ana samun ƙaruwan shaida da ke tabbatar da Beijing tana taimakawa Koriya ta Arewa da aka hana ta samun kuɗaɗe sakamakon takunkuman da ƙasashen duniya suka aza mata domin hana ta ci gaba da shirinta na makaman nukuliya. China ta daɗe ta yi amanna da waɗannan takunkumai da ta goyi baya tun lokacin da Koriya ta Arewa ta fara gwaje-gwajen makaman nukuliya. Kana da ƙarfin tsiya Koriya ta Arewa ta ja da baya duk da wata shawara akasin haka. Amma akwai shaidar taimako da China ke baiwa 'yan ƙasarta da suke shiga tsakani wurin halatta kuɗaɗen haram na 'yan ƙasar Koriya ta Arewa masu kutsen yanar gizo da kuma suke fashi ta yanar gizon, yayin da jiragen ruwan China suke kai kayayyakin Koriya ta Arewa da aka haramta su suna isa tashoshin jiragen ruwan China. Ƙasar China tana da dangantaka mai tsarkakiya da Pyongyang tun bayan yaƙin Koriya na shekarar 1950 zuwa shekarar 1953. Ko da yake ba ta jin daɗin barazanar nukuliya a ƙofarta, China ba ta son gwamnatin makwabciyarta ta ruguje, in ji masana. Ƙasar China tana kallon Koriya ta Arewa a matsayin mai kare ta daga Amurka, wadda tuni ta jibge ɗimbin sojojinta a Koriya ta Kudu.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma sai ɓangaren rahotanninmu. Shugaban Ghana Nana Akufo Addo ya jaddada buƙatar ƙarfafa alaƙa tsakanin ƙasashen yankin yammacin Afirka da ke fama da barazanar tsaro, inda yake cewa babu wata ƙasa ɗaya da za ta iya kawar da barazanar ta'addanci da kanta sai da haɗin kan sauran ƙasashe. Jawabin nasa na zuwa ne yayin da ƙungiyar Tarayyar Turai ta EU ta tallafawa Ghana da motoci masu sulke guda 105 a zaman wani ɓangare na gudunmuwarta wajen ƙarfafa tsaron iyakar ƙasar. Wakilin Muryar Amurka Hamza Adam na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
It is imperative to understand that no single country can confront the terrorist threat on its own.
Wannan ne tsokacin da shugaban Ghana Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ya gabatar yayin taro na ƙarfafa halaka ta tsaro da diflomasiyya tsakanin ƙungiyar Tarayyar Turai ta EU da Ghana, inda yake cewa akwai muhimmanci matuka da a fahimci cewa babu wata ƙasa ɗaya da za ta iya ta tinkari barazanar ta'addanci da kanta. Ƙoƙarin haɗin gwiwa tsakanin ƙasashen da ke fama da matsalar barazanar tsaro da kuma gagarumin goyon baya daga abokan hulɗa irin su Tarayyar Turai na ci gaba da taka muhimmiyar rawa wajen ɗakile barazanar ta'addanci a yankin yammacin Afirka, ji shi.
Remain crucial in mitigating the terrorist threat in the West African region.
Shi kuwa a nasa ɓangare, yayin taron da aka gudanar a birnin Accra a ranar Asabar ɗin nan da ta gabata, jami'in kula da harkokin waje na ƙungiyar Tarayyar Turai Joseph Borrell ya ce motoci 105 masu sulke da Ghana ta samu na cikin taimako da za su hada da na'urorin sa ido ta sama da na'urorin yaki na lantarki. Borrell ya ce tallafin EU zai kuma ƙunshi samar da ayyukan yi ga matasa, musamman a arewacin ƙasar Ghana, inda ake fargabar masu jihadi na neman cin gajiyar rikicin kabilanci da rashin gamsuwar tattalin arziki a ƙasar. Duk da cewa har yanzu Ghana bata bayar da rahoton wani hari da 'yan ta'adda suka kai a cikin ƙasar ba, matsalolin rashin tsaro a wasu ƙasashe da ke makotaka da ita na barazana ga tsaro na ƙasar. To kushin wannan taimako ta EU zai iya ƙarfafa tsaro a ƙasar? Wannan ne tambayar da na yi ma Umar Sanda Ahmad, mai sharhi kan harkan tsaro, inda yake cewa ƙwarai kuwa.
Zai taimaka ƙwarai, domin in ka duba abin da ya fito Sahel, can arewacin West Africa, wurin aka shuka itacen ta'adanci, yanzu za su ina sauka zuwa waɗanda muke bakin teku. Kuma waɗannan kayan ina ganin alama zai taimaka ƙwarai hana waɗannan abubuwa su samu shigowa, ba Ghana kaɗai ba, Abin da dai ya kama waɗanda muke Ghana, Togo, Benin da Nigeria.
Ghana tare da ƙasashe da ke makotaka da gabar tekun Gini na ci gaba da fuskantar barazanar tsaro a yankin Sahel, musamman bayan juyin mulki da aka yi a Burkina Faso da Niger, inda gwamnatocin mulkin soja na ƙasashen suka buƙaci janyewar sojojin Faransa daga ƙasashen su. Hamza Adam, Muryar Amurka, daga Kumasi, Ghana.
Madalla, a gaida Hamza Adam. To daga Ghana yanzu kuma sai Najeriya. Idan masu sauraro ba su manta ba, a shirinmu na ɗazu da rana, mun kawo muku hira da masanin harkokin tattalin arziki Dr. Abdulrahman Adamu Pantami, wanda ya yi bayani akan dalilan da suka haddasa faduwar darajar Naira. A ci gaban hirarsa da Haruna Shehu Maraban Jos, Dr. Pantami ya bayyana cewa dogaron da Najeriya ke yi kan kayan waje ba tare da tana fitar da nata kayan ba sosai ya ƙara tsananta lamarin.
Abu na biyu shi kuma shine mu ƙasar mu ta Najeriya importing muke, mu kuma ba ma exporting. Exporting shine kai ma idan kai misali yanzu muna fitar da crude oil, sai mu shigo da refined oil. So wanda mutane da dama suna cewa ai ba daidai ba ne, ba haka ya kamata ba, saboda ba mu da refineries. To amma hakan fa dama dama ne. Misali yanzu abubuwan da muke shigo da su, na baka misali, muna shigo da tufafi, muna fitar da auduga, muna shigo da takalma, muna fitar da animal skin da ake takalma da shi. So in ka duba sai kai cewa abubuwan da muke shigo da shi ya fi abubuwan da muke fita da shi yawa. Hasali misali zan nuna maka cewa idan ka je Lagos, za ka duba cewa containers ɗin da suke shigo Najeriya, kasi 92 a cikin 100, 92% suna barin Najeriya empty, ba abin da suke ɗaurawa. Ba za ka je China ka ga haka ba, ba za ka je sauran ƙasashen duniya, Vietnam, ba za ka je ko irin su Bangladesh, ba za ka je ka ga wannan abu ba, Brazil, ba za ka je ka ga wannan abu ba. So amma mu a Najeriya saboda kullum sai da ai ta kawo mana, ai ta kawo mana, ai ta kawo mana, mu ba ma fitar da shi. An hakan yana faruwa ne saboda a lot of complexity. In na baka misali sai ka gani cewa idan kana so zaka fidda 1000 tons of koma menene on average zaka fidda shi, kana da wanda zai saya maybe a India, kana da wanda zaka yi masa a China, akalla fa sai ka kashe dala 35,000 kafin ka fita. But idan ka je Cote d'Ivoire da naira dubu da dala 3,800 za ka fidda kwantena ka kai duk inda kake so. So yanzu misali kana da wata maybe wanda za su sayi kayanka a China, kuma all things being equal, quality abin da za ka fitar musu da shi duk ɗaya ne. Muƙaddara mu ce mu ɗau auduga, auduga suke so, sai ka ce kana da auduga a Najeriya, sai ya ce yana da auduga a Ghana, wani ya ce yana da auduga a Cote d'Ivoire, wani ya ce yana da auduga a Kamaru. Saboda complexity ɗinmu za ka samu cewa shi wanda zai fidda container sai ya kashe akalla dala 35,000, a can kuma wani ya kashe dala 4,000. Kaga kenan za su sami kayan da sauƙi a hannun 'yan sauran ƙasashe compared to saya a Najeriya. So wannan yana daga cikin abu. Amma inda a ce an sauwaƙe abu, kowa in yana so zai fitar da abin da yake so. Duk in ka gani zaka fitar a ƙasashen waje, ka je ka fitar ka sayar musu. Idan ka je ka fitar kam, in sun baka kuɗin, me za su baka? Ba dola ba? Kaga ka dawo da dola cikin economy din, so wannan zai sauwaƙe.
A gaida Haruna Shehu Maraban Jos da ya yi wannan hirar. To yanzu kuma za mu sake waiwayar rahotonmu na musamman da Mustapha Nasiru Batsari ya haɗa mana akan batun sauyin yanayi.
A Najeriya, matsalar kwararowar hamada da kuma gurɓacewar yanayi na ci gaba da ɗaukar hankalin masana tare da lalubo hanyar shawo kan lamarin. Ƙarancin makamashin iskar gas domin yin girkin dafa abinci da ke haddasa saran itatuwa da maƙunar daji na ɗaya daga cikin manyan dalilai da ke haddasa kwararar hamadar da kuma gurɓacewar yanayin. Matsalar da a yanzu ta kusan mamaye yankin arewacin Najeriya. Al'amarin da masana suka ce dole fa sai an yi da gaske idan har ana buƙatar shawo kan wannan matsala cikin hanzari. A wani babban taro da gwamnatin jihar Niger ta shirya a cikin makon da ya gabata da nufin haɗa hancin duk wasu masu ruwa da tsaki akan yanayi da gurɓacewar muhalli da aka yi ma lakabi da Green Economic Summit, an taɓo batutuwa da dama da ke ƙara zaburarwa akan yaƙi da gurɓacewar muhallin.
Da kuma daƙile hanyar kwararowar hamadar. Alhaji Umar Muhammad Bago shine gwamnan jihar Niger, ya ce dole ne sai an haɗa hannu domin cimma nasarar da ake buƙata. Sannan ya ƙara da cewa:
Let me thank the traditional institutions for their input in this realm. You have been doing well. We need to preserve and control the menace of bush burning.
Ya ce dole ne in yi godiya ga sarakunan gargajiya akan gagarumar gudunmuwar da suke bayarwa wajen yaƙi da muguwar ɗabi'an nan ta ƙona daji.
Considering this, this summit transcends the confines of the usual. It serves as a stage for the exhibition of revolutionary technologies and best practices.
Masana harkokin dokokin ƙasa dai sun ce ai dole sai an samar da dokoki daga majalisun dokoki na jihohi, musamman na yankin arewacin Najeriya, da za su ƙarfafa dokar hana sare itatuwa da kuma ƙunar dajin.
This summit intends to provide employment for the youth and women in hundreds of thousands. Furthermore, we have extended invitation to the representatives of local communities to share their indigenous.
Shugaban majalisar dokoki na jihar Niger, wanda kuma masanin dokokin ƙasa ne, Barista Abdulmalik Sarkin Daji, ya ce za su ba da haɗin kai, domin kuwa ma tuni har sun fara ɗaukar mataki.
Tun kafin ma wannan taron mun riga mun umarci shi Clark ya duba ya gani a cikin dokokin da aka riga aka akwai doka da ya shafi wannan. Idan babu shi, za mu zo da sabon doka da zai tabbatar da kare mutuncin itace, shuke-shuke da daji da sauransu.
Amma Mr. Speaker, sau da yawa za a kirkiro irin wannan abubuwa, amma a ƙarshe za ka ga ba sa samun goyon baya ko kuma a tsare mutuncin abubuwan da aka yi. Ya za ku tabbatar da abin nan ya ɗore?
Wannan karo zai tabbatu, saboda in ka lura za ga ministan gonaki, abinci da sauransu dan jihar Niger ne. To kuma in ya bari wannan abun ya samu matsala, to ina ganin shine mutum na farko da za mu fara ganin laifi. Kuma dubi da yanda yake dan kasa ne, na tabbatar da zai yi abin da ya dace akan ganin an tabbatar da wannan abun insha Allah. Gwamna na iya ƙoƙarin shi wajen ganin an sha kan matsalan tsaro, kuma Allah ya dawo ba za su tabbata haka ba. Tunda Allah ya ba mu dama, za mu ci gaba da ƙoƙari mu tabbatar da jama'a sun zauna lafiya, domin wannan kuduri da muka ɗauko a kansu a amfana da shi insha Allah.
Gwamnan jihar Borno da ya zo nan jihar Niger akan wannan taro ya ce taron ya bi sahun duniya ne na yaƙi da gurɓacewar muhalli.
Kowa ya san cewa a duniya yanzu abin da yana gabanmu shine abin da ana cewa turanci carbon emission, wato yin amfani da mai na yanzu, wato man fetur, gas da makamantansu, zai iya kawo abubuwa da yawa. Har abubuwa na yana faruwa a duniya yanzu, kana gani za a ce flooding, an yi ambaliya da makamantansu nan duka yana ciki. Kuma ka san yadda ana kwararon hamada. So wannan abin da aka yi yau a nan gari mai tarihi shine zai sa mutane su dinga amfani da abubuwa da baya amfani da su man fetur, don saboda su moto su a yi amfani da hasken rana a samun wuta. Muddin an yi wannan amfani, zai rage amfani da mai fetur, banda kuɗin da yake ciki ga kuma amfani da yake ciki, don saboda kare bata mana climate namu.
Excellency, akwai wata hikima da kai a Maiduguri wadda kake so ita jihar Niger ta yi koyi don a samu nasara?
Alhamdulillah, muna tare. Kowane abubuwan akwai nasara, shi ma zai gaya mu, ni ma zan gaya mishi.
To gwamnatin Najeriya dai ta ce ta yi maraba da wannan tsari da gwamnatin jihar Niger ta ɗauka, kuma ma tana maraba da duk wata jiha da ta ɗauki irin wannan mataki. Wakilin shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu a wannan taro, ministan ƙasa a ma'aikatar gona ta Najeriya Aliyu Sabi Abdullahi, ya ce ko baya ga magance matsalar kwararowar hamadar, lamarin zai taimaka wajen rage samun ambaliyar ruwa da ke haddasa tafka asarar dukiya har ma da rayukan jama'a.
Mahimmancinsa dai shine watan mai girma gwamnan Niger, Right Honorable Umar Bago, yana son ya kawo ko kuma ya karkato hankalin mutane zuwa ga lura da abubuwan da ya kamata ƙasa ta yi don ta daina watan gurɓata wata ita yanayin muhallin zaman mutane. Yau muna ganin watan ambaliyar ruwa, ko kuma mu ji yanayi ya yi zafi, mutane suna jin zafi fiye da yadda ya kamata. To wannan ya zo ne bisa nazari da tura suka yi da masana suka yi cewa akwai abin da ke kawo haka. To yana so ya mai da hankali akan yadda za a yi dai a bar bata al'amari, ana yanke itatuwa ba gaira ba dalili, a mai da hankalin mutane wurin abubuwan da zai kawo canji.
Tuni dai masu fafutukar yaƙi da gurɓacewar muhalli suka nuna jin daɗi akan shirya irin wannan taro. Ambasada Richard Abubakar Umar na ɗaya daga cikinsu.
Ya ce suna cike da farin ciki.
Ai abin farin ciki ne gare mu, mu masu gwagwarmayar muhalli a Afirka kuma da duk duniya. Mu gan cewa yau mun dawo gida, kuma a gida cikin gidanmu muna haɗa wannan taron na kan climate summit.